Wato Amra.
Kada ka bani haƙuri, baba. Kada ka rarrashe ni. Na so na aikata wani babban kuskuren da ba zai taɓa gyaruwa ba. Amma cikin ikon Allah hankalina ya dawo gare ni. Na fahimci cewa babu abin da ya kamata in muku a duniyan nan kamar biyayya. Na amince, na karɓi wannan auren da zuciya ɗaya.
Ba a wannan yanayi, duk da ƙawa na kyawun ɗaki da yadda aka shirya shi, a ce daren farko na amarcinki zai kasance ba. Na tabbata baki taɓa tunani ko mafarki a ce mutum mai shekaru na da dattako da furfura kamar ni shi ne wanda zai ɗora kwankwasonsa a gadon farko irin naki ba. Na tabbata baki taɓa tunanin cewar kazar da zaki ci ta amarci tare da dattijo kamar ni wanda ya haura shekara 55 za ku yage ta ba.
Dama zuwa na yi in gaya miki cewa na samu wani aiki.
Aiki? A masha Allah, alhamdulillah. Aiki, wani irin aiki ka samu, Sadiq?
Ai na son tsorata ki wallahi.
Ka tsorata ni. Yanzu idan na yi ihu mai gadi ya ji ko ya ita wuka.
To yanzu alhamdulillah an daura miki aure ke da Alhaji Ashir.
Aure?
Yanzu kin zama matarsa, ya zama mijinki. Abin da ya rage kuma sai mun ku fatan alkhairi. Ina fata zai zama abin nan da ake ce mutuka raba takalmin kaza.
An daura aure wallahi. Aure ya ɗauru. Yarinya shakaf na gaya ma. 'Yar 16, yarinya shakaf ƙarama wallahi. Muna zuwa suka ce a'a, ba za abin nan ba, ga shi kawai dai shikenan. Warai da gaske. Ai Kariman ita kaɗai ce dama. Wannan ce ta biyun. Eh. A za ta haife ta. Za ta haife ta. A haba haba haba, za ta haife ta mana. To godiya nake Alhaji. Godiya nake, Allah bar ƙauna. Allah bar zumunci. Na gode. Yawwa.
Da Allah tambaya nake yi mana.
To Allah ya sa na sani, ina kenan.
Wallahi wani abokina ne ya kwatanta min wani layi, to kuma tun ɗazu nake ta neman layin, shine nace ko Allah ya sa kin sani. Wai wata yarinya ce nake tambaya mai sanye da kaya.
Sai an jima.
A'a, aha, ba baiwar Allah. Ai bai kamata ki min haka ba. Sa kamata ki tsaya ki saurare ni, ki haƙuri.
Ka ga dakata, na san abin da zaka ce. Ina da wanda nake so.
Amma kin faɗa min gaskiya. Idanuwa na sun makance sun rufe. Har na faɗa ramin da ni kaina yanzu ba zan iya fita ba.
Babu wanda ya isa ya canza ƙaddarar da aka rubuto masa, ko da wacce ya zaɓa ce.
Amma kin ce zan zubar da hawaye. Kuma gashi ina zubarwa. Me ya dalilin da ya sa haka?
Na faɗa maka domin kare ka ne, ba wai don in hana ka soyayya ba.
Ina so in san dalili, Umma.
To wai mai ka tsara ne?
To, akwai gidana da yake Farawa, bene ne.
Naji.
Kuma an yi mai tsari mai kyau wanda zai ishe ta ta zauna ita kaɗai. Da tsari na can nake so in kai ta ta zauna.
Ina ganin hakan ya yi kyau. Don gara ta yi nesa da mu.
Gaskiya ne.
Kwarai ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Sai dai kuma ban san ya tsarin kaiwar zai kasance ba, ban san me kuka tsara ba.
Ai ni da kaina zan kai ta.